Ku mata ku yawaita sadaka, ba don kuma saboda wannan ɗabi'a ta butulci da wasu ke da shi a cikin ku. Ku yawaita sadaka domin sadaka sai ta zamanto mai garkuwa gare ku ga shiga wuta. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa iyayenmu mata su zamanto masu yawaita sadaka, masu yawaita ciyarwa, musamman a wannan lokaci, a wannan yanayi da muke ciki na azumin watan Ramadan. Ga mu cikin kwanakin watan Ramadan, kwanaki 10n ƙarshe wanda sun zo muna cikinsu. A cikinsu ne ake fafutuka, ake ta gwagwarmaya ta ya za a dace da dare na Lailatul Qadr. Idan aka je aka dace da wanda Lailatul Qadr, shikenan buƙatar hajiya ta biya, abin da take so ta samu a gurin Allah ta same shi. Ba don komai ba, lokacin da kika ɗaga hannu kika yi addu'a, Allah Ubangiji zai amsa miki addu'arki. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Watan shi daren Lailatul Qadr guda ɗaya, na san malama sun yi ta jawabi akan abin da ya shafi falala ta shi azumi da kuma falala ta wannan dare mai albarka. Amma sai dai shi kullum ɗan adam baya ƙoshi da alkhairi, baya gajiya da alkhairi. Duk lokacin da za a ambaci alkhairi, zuciyarsa daɗi take ji, kuma sannan ƙwaƙwalwarsa ƙara tunani take yi, ta ya zai gyara, ta ya zai inganta, ta ya zai yi kaza. Saboda haka wannan kwanaki masu alkhairi, masu albarka na goman ƙarshe, a lokacin ya zo, lokacin annabi abin da yake yi sai ya ja, me zan ce, ya ja ɗamara, watan ya yi ɗamara da shi da dukkan sahabbansa, ba don kuma saboda dacewa da wannan dare, dacewa da wannan alkhairi. To idan har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai tashi ya zage dantse, sannan ya yi ƙoƙari, ya ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin da yake, ba don komi ba sai don dacewa da daren Lailatul Qadri. To ashe mu muka fi cancanta, muka fi dacewa, ya zamanto wajibi a gare mu mu wajabta wa kanmu mu tashi mu yi gwagwarmaya don neman wannan dare mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya karɓa mana azumin mu. Allah Ubangiji ya sa albarka cikin rayuwar mu. Wannan shine ɗaya daga cikin ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda haka ahlus sunna maluma sai suka gani ai ya dace a ce irin wannan majalisin da ake yi a masallaci, ake yin jalalai ne, ake yin karatu, ake yin kaza, ya kamata a ce a sanya wa iyaye mata su ma su zamanto suna halartar waɗannan gurare na alkhairi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu yadda za a yi mutane su haɗu a guri na alkhairi sai mala'ikun Allah sun kewaye su. Saboda haka idan aka ce iyaye mata ba sa iya halartar irin waɗannan gurin, to ba za su samu wannan alkhairin ba. Zaman mu yanzu a masallacin nan, in zan yi rantsuwa ba zan yi kafara ba, akwai mala'ikun Allah sun kewaye mu ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Har sai mun tashi a wannan gurin karatu, mala'ikun nan za su koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya san ina suka je, ya san me suka yi, amma saboda ya tabbatar musu wata rahama da yake so ya tabbatar musu, sai ya tambaye su ina kuka je ku. Sai mala'iku su ce mun je mu masallacin Masjidur Rahman. Ba sunan masallacin nan kenan ba, Masjidur Rahama. Mun zo masallacin Masjidur Rahama ɓangaren iyaye mata, mun same su da wani da wance da wance da wance, ana karatu, ana faɗan ayoyin Alƙur'ani, ana faɗan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun yi shiru kuma suna shaurara. Allah sai ya tambayi wa'annan mala'ikun me suke nema, sai su ce suna neman rahama ce taka, suna neman gidan aljanna. Sai Allah ya gaya wa'annan mala'iku, ku zamanto shaida wa'annan mutanen na gafarta musu kuma zan musu wannan rahama din. Wannan ɗaya daga cikin haɗuwa a guraren alkhairi kenan. Saboda haka mun haɗa gurin alkhairi, muna fatan mu tashi da alkhairi, muna fatan mu dace da wannan alkhairi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa, muna kwaɗayinsa. To saboda haka iyaye mata, haɗuwarsu a masallaci, haɗuwarsu a wani guri da za su zanna domin su ji alkhairi, ba su ne farau ba. Waɗanda suka fi su daraja, suka fi su kima, su ne wa kenan? Mataye na sahabbai, mataye na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun zo sun ji waɗannan alkhairan. Saboda haka yanzu gashi muna tare da ku, kuma kuna jin irin waɗannan alkhairan. Babban abin da ake so shine ita uwa ta zamanto uwa, ita ƴa kuma ta yi ta zamanto ƴa. Ma'ana shine ita uwa kullum mai ba da tarbiyya ce ga 'ya'yanta maza da kuma 'ya'yanta mata.
Babu waɗanda suke da zuciya mai taushi ta zumunci da son kyautatawa da son girmamawa da son kaza kaman iyaye mata. Don haka sai ka samu kai a matsayinka na uba baka san ɗanka iya zumunci da wani ko baya zumunci da wani ba, za ka iya sanin wannan ba. Amma ita uwa ta gari, uwa ta alkhairi, za ta zamanto kullum tana bibiyan 'ya'yanta, tana ƙoƙarin sada zumuncinsu da 'yan uwansu. Kan wannan magana ce ta farko da Nana Khadija ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ɗabi'arsa ce, aikinsa ne wannan aikin. To kaga ta zana da manzon Allah ne ya da wannan ɗabi'ar.